Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba.
Salim, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau. Baba, na je na sami mama batun abin da na gaya mata ta gaya ma na cewa ina son idan na ƙara makaranta in yi aikin likita. Sai take cewa wai ka ce in je Lagos.
Tabbas ni gaya mata ka je Lagos. Saboda Salim, yanzu rayuwa yadda take tafiya, dole harkan nan haka nan ya kamata a ce ka je Lagos ɗin.
Baba, na son zuwa Lagos wallahi.
To Salim, bari in gaya ma dalilin da yasa nake son ka je Lagos. Ka san ku yara ne, ba ku san abin da duniya ke tafiya da shi ba a yanzu. Lagos ɗin nan da kake jin ina cewa ka tafi, ita ce nake gani mafita a gare ka, saboda ni na san cewa ba na taɓa yadda in bari ka shiga cikin wani hali ko kuma in sa ka a cikin wani hali. Duk inda ka ga na tura ka, to wuri ne mai kyau.
Baba, ka san da cewa duk wanda ya je Lagos, rayuwar shi ɗayan biyu ce. Wasu sukan je su dawo ana farin ciki, wasu su je kuma ba a ji daɗin zuwan su ba, balantana a more abin da sun ka samu.
To amma Salim, ya kamata a ce ka wa kanka fatan alkhairi. Ban son ka kasance kamar yayanka. Ni abin da nake so ka kasance mutumin kirki. Shi yasa nake son in sa ka Lagos. Yanzu karatun da kake magana zaka je ka ƙara ka ci gaba. Kaga Najeriya nan tamu ta lalace. Ko ka yi karatun ga ka gama, sai ka duk ga munan mu ba mu da wani aiki in ba da Allah ya taimake mu muke kasuwanci ba. Da ba mu da wani aiki, mun gama karatu tun da daɗewa, tun lokacin kayan ayayye ku. Mun yi karatun ga mun gama, amma babu wani labari banda kasuwan nan da zama ko da zaka tashi ba a san halin da ake ciki ba.
Baba, yayana yanzu shekarar shi 3 ko kiran ka bai yi balantana.
To yayanka ni na riga na haita batun shi, saboda abin da ya samu rayuwar shi kenan cikin. Na yi magana da wani aboki na, in ka ga abin da ɗan shi ke mai, irin kyautatawa da ke tsakanin shi da shi da yaron shi, sai ka yi mamaki Salim. Saboda yaron ya samu rai ne zai zanna ƙwarai, ya samu rai ne yana son ya zama mutumin kirki, shi yasa. Da a ce ba haka ba, to kai haka nake so ka samu rayuwarka, kawai ka samu ranka zaka zama mutumin kirki. Akwai wani aboki na da na kira muka yi magana da shi akan tafiyarka. Na shishirya komai sun ɗaya kai, idan aka kai ƙarshe kawai in ɗauke ka in je da kai wurin mota, ko kuma ka je kawai zan baka number shi sai ku je ku haɗu, akwai kalar kasuwar da za ku yi.
Baba, ni tunanin da nake yi ban san yadda rayuwata za ta kasance ba idan na je, shi ɗaya ne nake tunani baba.
Salim, bari in haɗa ma maganar da nake gaya ma, ni na gaya ma ban taɓa tura ka wurin da zaka je ka samu matsala. Duk inda zan tura ka, zan tura ka ne wurin da zaka je ka zama mutumin kirki kuma a yi alfahari da kai a wannan garin namu. Shi yasa nake son ka je Lagos nan, saboda abokina ne kuma wanda yake can na yarda da shi. Wurin shi nake son in tura ka. Shi ya san kalan lamarin da zai aza ka akan shi, kuma na san zai aza ka akan hanya ta gaskiya. Lagos ɗin nan Salim, magana da nake gaya ma kawai sai ka je ta. Ka yi haƙuri kawai ka je ta, saboda ni na san mahita ce a gare ka. Ka ji?
Sai an jima.
Sai an jima.
Makaranta.